One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Wani matashi ya amince da kashe mahaifinsa, kakarsa, yayarsa da 'yar uwarsa domin yin asiri a Enugu. Wani matashi mai suna Anagbuchara daga garin Amaeze, ƙaramar hukumar Nsukka a jihar Enugu, ya amsa cewa ya kashe mahaifinsa da kakarsa da yayarsa da 'yar uwarsa don yin asiri. Matashin ya bayyana cewa ya sanya guba a cikin abinci da suka ci tare da sauran iyalansa a ranar Lahadi, 1 ga Satumba, shekara ta 2024. Ya bayyana hakan ne a ranar Litinin, 25 ga Nuwamba, shekara ta 2024. Rahotanni sun nuna cewa mahaifiyar matashin, Mama Chijioke Amaeze, tana kula da mahaifiyarta da ke fama da rashin lafiya kafin faruwar lamarin. Anagbuchara ya ce wani abokinsa mai suna Morocco ne ya haɗa shi da wani boka daga Agbani, wanda ya shirya gubar da ya yi amfani da ita. Bokan ya umarce shi da ya kashe mahaifinsa don samun arziki. Sai dai a ranar da ya aiwatar da wannan mummunar aikin, yayarsa da 'ya'yanta biyu sun zo ziyarar mahaifinsu kuma suka ci abinci da aka sanya wa guba. Lamarin ya yi sanadiyyar rasuwarsu. Daga cikin mutanen da suka ci abincin, yaro mai shekaru 9 kaɗai ya tsira, amma yanzu haka yana fama da taɓin hankali. Anagbuchara ya nemi afuwa bayan ya bayyana gaskiyar abin da ya aikata. Wani bidiyon ya nuna shi yana yi wa kafafen mahaifinsa a kabarin mahaifinsa don neman gafara bayan an zagaye shi a gari. Bokan da ya haɗa wannan guba an riga an kama shi kuma an ci gaba da bincike kan lamarin. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya rufa asiri. Kar ku manta ku yi subscribing na YouTube channel namu na One Arewa TV domin samun labarai da al'amuran yau da kullum da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.